Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Sunana Zainab Ibrahim. A yau shirin Rayuwata ya duba halin da zaurawa ke ciki a daidai lokacin nan da ake fama da matsananciyar tsadar rayuwa a Najeriya, wanda ake alakantawa da janye tallafin man fetur da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya yi jim kaɗan bayan rantsar da shi a cikin shekarar da ta gabata. A gefe guda kuma ana fama da faduwar darajar naira, sannan tsadar man fetur na ƙara ta'azzara a kulle yaumin, baya ga kayan masarufi da tuni suka zama sai wane da wane da sauran katutun matsalolin tattalin arziki da wahalhalun rayuwa. Har ila yau waɗannan matsalolin sun kuma ci karo da matsalolin tsaro da ambaliyar ruwa da sauran abubuwan da ba a rasa ba da al'ummar Najeriya ke kokawa a kansu. Da haka shirin Rayuwata ya ziyarci jihar Jigawan Najeriya domin jin halin da zaurawa ke ciki a irin wannan yanayi. Kuma baƙinmu sun haɗa da Malama Aisha, wata bazawara mai 'ya'ya tara, da kuma Hajiya Fadila Nuruddin Muhammad, shugabar ƙungiyar ƙarfafa gwiwar yara masu tasowa a Najeriya, wato Teens Develop Initiative TDI. Amma kafin nan za mu fara da rahoton wakilinmu daga Jigawa, Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Rayuwata.
Binciken da muka gudanar ya gano cewa yanzu haka zawarawa sun shiga wani hali na ƙaƙanikayi sakamakon sauyin rayuwa da suka samu lokacin da suka dawo gidajen iyayensu. Wasu zawarawa da muka zanta da su sun ce a yanzu haka halin da suka tsinci kansu a ciki abin a tausaya musu ne.
Kai gaskiya ina cikin wani hali, musamman ma a wannan lokacin da kaya yayi tsada, saboda wani abun ba wanda zai yi maka.
Dukkan wacce bata da aure tana fuskantar ƙalubale sosai da sosai na rayuwa. Wata sana'a da za ta yi don ta ga ta kama mutuncin kanta, to wallahi ƙarshe kuɗin a ciki yake ƙarewa.
Koya abin yake ga maza waɗanda matansu suka mutu suka bar su da yara? Malam Muhammad Inuwa wani uban marayu ne.
Al'amarin nan dai sai dai addu'a, amma gaskiya yanayin da ake ciki al'amarin nan wallahi to abin da ba a cewa komai, amma gaskiya Allah shi ya san halin da muke ciki tun daga dai mutuwar baiwar Allah nan. Ni dai yaran nan dai kan gaskiya ina shan fama da su har ga Allah. Al'amura sun yi tsada, rayuwa ta yi tsada.
Masana halayyar ɗan adam dai na ganin matuƙar ba a jan waɗannan zawarawa a jika tare da samun tallafi daga 'yan uwansu da kuma gwamnati, to akwai yiwuwar su shiga garari. Dr. Idris Salisu Rogo masanin halayyar ɗan adam ne a Najeriya.
Da yawa zaurawa kamammu ne, ba su da wata matsala, amma sanadiyar zuwa gun wannan neman taimako zuwa gun wancan su ya jefa mata da yawa sun koma yanayi na banza, ana cin zarafinsu. Matsala ta biyu da ake fuskanta shine psychological trauma da ake tsintar kai a ciki kafin ta yi adjusting na wannan yanayi na sabo da zama da miji da kuma rashin shi, wannan gap ɗin da za ta yi feeling, to da yawa zaka ga sun shiga depression, wasu ma ka ji su sun fada suicidal ideation, su dinga tunanin ma bara su kashe kansu da sauransu. Daga nan sai cututtuka su shigo, wasu daga ciki kuma sai su koma hali na shaye-shaye. Su daga cikin major cause na shaye-shaye a cikin al'umma, su yana ɗaya daga ciki shine mutuwar aure.
RFI.
To madalla Abdulkadir Haladu Kiyawa, sannu da ƙoƙari. Yanzu sai hirarsa da Malama Aisha, bazawara mai 'ya'ya tara.
Gaskiya kafin rasuwan mijina na farko muna cikin rufin asiri da ni da shi don mun fi ƙarfin abinci. Bayan rasuwarsa ne kuma to Allah ya kawo min wani mijin na biyu, shi ma na kuma aurensa. To bayan na aure shi, shi ma muna zaune da shi tsawon shekara 5, muka yi haihuwa uku da shi, shi ma Allah yi mai rasuwa. Yana kulawa da ni da 'yan marayuna da ya aure ni da su na baya. Ba ni da matsala ta ɓangaren abinci da kula da makarantar su, duk ya ɗauki nauyi yana taimaka min ta wannan ɓangaren.
Bayan rasuwar mijinki na farko, ya rayuwa ta kasance miki?
Gaskiya bayan rasuwar mijina na farko, 'yan uwansa muna cikin su gabaki ɗaya, kuma ya zamana suna tallafa min da abinci da kula da Yara da sauran makamancin haka. Gaskiya bayan rasuwa na biyun shine na fi shiga tsananin tashin hankali, saboda yanzu ta kai ta kawo wallahi azimu da ni da 'ya'yan gabaki ɗaya sai mu kwana mu yini ba mu samu abincin da za mu ci ba. Idan ba gidan sadakar da ake yi muka je da ni da 'ya'yan ba gabaki ɗaya, wallahi haka za mu yini ni da su, ba wanda isa wani abu a bakinsa sai ruwa. Amma cikin ikon Ubangiji gidan da ake yin sadakokin da in muka je na tasa su a gaba ko ni na je da kaina na samu ta hanyar haka muke samu mu ci ko sau ɗaya ko sau biyu a rana, amma ba batun ma maganar wai ci uku a rana, babu ita wannan, mun manta da shi. Kowa ta kansa ike saboda halin da aka tsinci kai na tsadar rayuwa da tsanani da ƙunci. Shi yasa ba ma na tunanin wai ko in samu taimako ta wani ɓangaren 'yan uwa ko dangi ko makamancin haka.
Babu wani abu da kuke yi ke da yaran don ganin kun yi buƙatunku na yau da kullum?
Ba ni da hanyar da nake samu wata ɗaukar ɗawainiyar kaina ko ɗawainiyar 'ya'ya, duk babu shi wannan. Sai dai hana rantsu wani zubin da yake unguwar tamu irin ana harkar ɗinkuna haka na huluna da makamancin haka, to za mu karɓo da ni da 'ya'yan irin 'yan sa'iyan nan dozin a baka 15, muna daga zaune mu ɗan yi dozin 10, dozin 15, mu ɗan karɓi ɗan kuɗin 200 ne, 250 zuwa 300, mun tara da yawa mai 500.
Mata da maza. Ya jalla Ubangijin mata da maza, ya wahidin mai ba mu ruwa. Duniya juyi juyi in ji sabulu mai doka kara. Duniya juyi juyi in ji sabulu mai doka kara. Duniya fasin fasin wasu sun wuce, yanzu mu kallidin wata rana sai ka ji mun hurce, in mun wuce wasu adda ita. Duniya tashin fakara ta tashi wawa bai kula ba.
Masu saurare, Sani Sabulu kenan kuka saurara da waƙar Duniya Juyi Juyi.
Duniya tashin fakara ta tashi wawa.
Ba tare da ɓata lokaci ba sai tattaunawar shirin Rayuwata da Hajiya Fadila Nuruddin Muhammad, shugabar ƙungiyar ƙarfafa gwiwar yara masu tasowa a Najeriya.
Tun da farko ma ya kamata a ce idan akwai mace da namiji a gida, yanayin yadda za a tarbiyyar da namijin nan haka za a tarbiyyantar da mace. Idan an ce za a yi samar masa da abin yi ko kuma a tura shi koyon wata sana'a, to ya kamata a ƙa'ida mace ma an koya mata haka. Haka ma idan ta taso an mata aure, ta ci gaba daga inda aka tsaya. Amma rashin wannan ɗabi'ar da babu shi a wasu daga cikin gidajenmu, za ka ga idan akwai mata a gida da maza, to an fi karkata ga mazan, matan kuma sai a ƙale su ko oho, ana sa rai idan ta yi aure mijinta ne zai ɗauki ɗawainiyarta. To akwai buƙatar ya kamata iyaye da al'umma gabaki ɗaya su duba muhimmancin ƴa mace, kuma su duba su gani mafi akasari ma mata suka fi yawa. To idan matan nan za su rinƙa fita suna samowa, to wasu abubuwan za su zo da sauƙi, ba wai mutum ɗaya ba ga a ƙarƙashin shi akwai mutane 10 ko 10, amma duk mutum ɗaya ne ke wannan ciyarwa. To akwai buƙatar a ƙara duba wannan al'amari, saboda idan kiɗa aka ce ya canja, dole rawa ma ta canja.
Akwai wani abu da kike tunanin gwamnati da ɗaiɗaikun jama'a masu ƙarfi ya kamata a ce suna yi wa su waɗannan waɗanda mazajensu suka mutu aka ba su da marayu?
Gwamnati dama ya kamata ta ci gaba da wayar da kan al'umma, sannan kuma ta ci gaba da samarwa da mata ayyukan yi, a koya musu sana'o'i, saboda gaskiya al'amuran sun canja. Mata ne zaka ga yau sun fita daga gidan miji babu wata ƙwaƙƙwarar sana'a, bata ma san ta inda za ta fara ba, saboda tun da ba a tashi ba ko an ɗora ta a cikin irin wannan yanayi.
A ƙarshe, wace shawara za ki ba wa duk wata mace da ta tsinci kanta a cikin irin wannan yanayi?
To kowace ma mace ya kamata ta gane cewa yanzu duniya nan ta canja, babu zancen cewa za ta rinƙa tsayawa ta jira sai abin da aka kawo mata. Shi kanshi bai fita ya nema ɗin yanzu wahala yake sha, da ƙyar yake samuwa. To idan mace bata fara neman sana'ar da za ta yi ba, ba kuma kowace sana'a zaki ce zaki ba. Sai kin duba, kin auna, kin tambayi masana me ya kamata ki yi, menene zai tafi a wannan unguwar taku, me kike tunanin zaki iya siyarwa ko daga gida haka. Ta taimaka wa kanta ta koyi sana'a ko kuma ta ɗan samu aikin yin da za ta rufa wa kanta asiri ta kuma rufa wa 'ya'yanta asiri.
Tattaunawar Abdulkadir Haladu Kiyawa kenan da Hajiya Fadila Nuruddin Muhammad, shugabar ƙungiyar ƙarfafa gwiwar yara masu tasowa a Najeriya.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare, Kamar ta wace hanya kuke ganin ya dace a taimaka wa irin waɗannan mata domin rage musu raɗaɗin rayuwa? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman wakilinmu daga jihar Jigawa, Abdulkadir Haladu Kiyawa, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.